Gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa da lissafi a kayinta, abi ta kaddara yadda duk ta rubuta.
A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Ba ni labarin azzalumi macuci.
Komai ya tafi yadda kika tsara. Lokaci guda ya kamu da suna fiye da yadda kike tunani.
Matsiyaci, daman ya isa ya ganki ya ce ba zai kamu da sanki ba. Kin ga daga yanzu sai yanda muka yi da shi, dan zuciyar shi tana hannunmu.
Muguwa, dama kin ce sai ya durƙusa a gabanki ya baki haƙuri, ashe da gaske kike.
Bilki kenan, kin yi tunanin daman da wasa nake yi?
Kin gane Lade? Zan taimaka miki dan ganin kin ɗau fansan abin da wancan gayan ya miki. Amma fa ki sani, duk yadda kika ɗau lamarin nan ya wuce haka, don wancan gayan ba ƙaramin shaidani ba ne. Dan mu kaɗai ba za mu taɓa iyawa ba, dole sai mun saka da jami'an tsaro. Shi ne za mu yi nasara a kan shi wallahi.
Ba komai Ashiru, duk shawarar da ka kawo da shi za mu yi amfani.
Yau. Kina ji na? Akwai wani kawuna da yake aiki a State CID. Dan ina tunanin matsayin shi ya kai kwamishinan 'yan sanda. So ina tunanin ya kamata mu je mu same shi gaya mai. Dan in dai muka gaya mai, insha Allah komai will be okay in Allah yadda. Abin da ya kamata mu yi kenan.
Na gode Ashiru, amma kana tunanin Baba zai iya haƙuri har mu kai tsawon lokacin da za mu ɗauki wannan matakin?
Eh, insha Allah baki da damuwa. Ai na samu baba na bashi haƙuri. Na ce mai yayi haƙuri, komai in Allah da zai zama normal. Kar ki damu.
Na gode Ashiru, gaskiya ka taimake ni. Dan ina tunanin ba da dan kai ba da yanzu Baba ya harbe ni.
Kar ki damu, baba ba zai taɓa iya harbin ki ba. Kawai dai yana ɗan tsorata ki ne ya razana ki saboda ki zama serious ki dawo mai da kuɗinsa. Amma baba wallahi ba zai harbe ki ba. A ba za ya harbe ki.
Kai to ni da aka sha mini wai kana nan kana ta aiki gayya, wannan shi ne aiki gayya?
A'a Malam Jibo. Ai dole ne aikin na yi gayyatan aikin gayya ba a zo ba. To me zai hana na yi? Ka san halin layi. Masu motocin nan da suke shigowa layi da gudu.
Kai do Allah, wannan ba aiki gayya ba ne, hasada she ka fito da ita ɓaro ɓaro kake nunawa. Allah ya rufa musu asiri suna shigowa unguwa da mota, shine kake so ka toshe yar hanyar da suke samu su shigo saboda hasada.
Kai Jibo, saurara mun. Bari in gaya ma Jibo, babu wani hasada da nan da mai kuɗi a garin nan. Allah ya azurta ni da raina da lafiya na. Wani gaba nan da mai kuɗi saboda kai baka haifa ba, akwai ƙani, akwai wa, akwai iyaye. Diran da wani mai mota ya shigo ya buge wani naka, ina jin zaka fito a zo a yi aikin gaya da kai a nan layi.
Kai do Allah yi shiru. Wannan ba batun ɗanka kake yi wa ba. Ba ɗanka ba, kai da jarabawar da Allah Ubangiji ya ɗora maka kenan hasada. Shi kuma duk mahasadi a radun Allah ba zai kai inda yake so ya kai ba. Su wa'annan Allah ya rufa musu asiri, sun yi kuɗi, sun huta, sun more rayuwa. Kai, Ka shiga ba, Allah Ubangiji ya baka sa'a, kuma wallahi tebiri nan ba za ka da shi ba, ba na gidanmu ba ne.
Teburin gidan naku kyauta aka bani.
Kai, wallahi duran da ka ƙara zuwa ɗaukar tebiri na idan ba sai na ƙara ma.
Aikin banza, aikin wafi. Idan da ba lebura mai ɗaukar haya gidan naku za a ci abinci? Kuɗi ba nake biya in ɗauki haya. Ga bakin ciki nan ka nuna ba ka san nemi halaliya ta ɗan hasada. Aikin banza. Wallahi ba za mu fasa neman namu na kanmu ba. Wallahi kun yi iska a wofi. Kun daɗe ba ku yi da mu a garin nan ba wallahi. Ciko kan yanzu muka fara. Dole mu toshe hanya saboda damuna kace mana ta'adi. Gyara kayan ka abala da masauke mu na baba.
Ni ka san abun da yake burge ni a garin nan, Malam Bashir? Ni ka faɗin duniyan nan he Allah ya ɗauko ni, ni ba ni da wani abokin rigima, abun nan yana mini daɗi a cikin raina a radu.
Ai haka dai wani kwarkwar ɗin malami yake cewa. Amma da yake ko da yake kai ɗin ma kwarkwar ne ai.
Ni ba kwarkwar ba ne. Kawai haka Allah ya yi ni, ni ba na son tashin hankali. Allah ne ya hore ni, ni ba na son in ga ana rigima, shi yasa ban so ma ni a yi da ni.
A ka san me yasa ba ka da abokin rigima?
A'a, ban sani ba, ya ka faɗa.
Kai ba ɗan garin nan ba ne. Zuwa garin nan kai yawon duniya. A yanzu a ajiye a daidaita sahu. A garin nan ba za a samu danginka mutum uku ba wanda za su ci baya.
Yawon duniya. Gaskiya ka gaya mini, ka mini 1-0. Kana nufin cewa ni a cikin gari nan ba ni da kowa, ko mutum uku ba ni da su wanda za su yi wannan ɗina kenan.
Kwarai kuwa, gari namu yan uwa da dangi da kakanni da kanne, wai naka garin nan? Ba ka da kowa.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ka.
Kai.
Allah ya taimake.
Kai ta mota kace ba in ajiye abin a takan bokiti a fasa ka.
Dala malam, ka rufe wa mutane baki. Dala ka rufe wa mutane baki dala, kai baka da hankali. Zaka zo ka ajiye botiki akan hanya? Wannan wani irin rashin tunani ne da rashin hankali.
Wai ta mota kake duba? Kai.
Na rantse da girman Allah ta yau sai rana irin ta in har na ƙara ganin ka akan hanyar nan ka ajiye ta botiki har ta kanka ma sai na bu wallahi.
Waye kai? Yau sai kai kuɗin za ka yi mutane magana a garin nan. Nawa kace da su?
Mutsiyacin banza, mutsiyacin wafi, talaka ba shi da rana ko ta ₦5. Wallahi na taka kana taka banza, babu abin da za a yi wallahi.
Ƙarya ni An gama.
Ni kake gaya haka?
A dan gwamna, kar ka fasa mana baki. Allah ya taimake ka. Wa
Gaba.
Saka maki. Bari in
Rike shi, riƙe shi.
Ikon Allah. Kai, kai, tsaya. Tsaya. Wannan. Ina wannan mata take?
A'a. Haba mai gida. Ya daga shigonka za ka ɗauke abinci a gabansa? Idan har aikensa za ka yi, to ka bari ya gama cin abincin mana sai ka aike shi.
Ina zan aike shi? Yanzu wani abinci kika nama zuku zuku a ciki, ba shi kaɗai ne yaron ba a nan gidan, ba mai sauran yaron ba.
Kowa fa na zuba masa abincin nan nasa.
Na yadda, ina na ɗahe?
Ne kawai baya gidan nan.
Aha. Kar ki canja min zance. Abin da nake nufi, kin san dai ɗahe shi ke ƙoƙarin kawo kayan da za mu ji daɗi a cikin gidan nan. Kuma laifi ne an sa masa abinci da nama? Ci gaba da zuba wannan nama, ba wannan shagirgir din ba.
Gaskiya mai gida, kana mun abin da ba daidai ba. Yanzu tun da kaga ɗaya ya fara samun kuɗi kake mai da shi tamkar wani dangwal. Su ma fa 'ya'yanka ne wayannan. Tun da kaga ya fara samun kuɗi ya sai maka wannan wayar mai shafe-shafe, shikenan kake neman ka burje kowa ka mai da sauran kaman ba 'ya'ya ba. Yanzu ba shi abincin sa.
A wala ba zan ba shi ba sai na ga ɗahe. Sai an na ga na ɗahe an kama an na gan shi nama a kwance a cikin zugu-zugu sannan da
Na ajiye wa ɗahe, bari ka ga ɗahe.
Wallahi na gaya maka, daga yau wannan rana ita ce ta ƙarshe. Wallahi in na ƙara ganin ka akan hanya kana nema ka shiga min etun, wallahi sai na taka ka. Kuma ka san in na kashe ka na kashe banza ko?
Babu, ka yi haƙuri. Kai dai kai baka kyauta ba, ka yi
Kaga Jibo, Jibo, ƙyale shi, na fi ƙarfin ka har gaba da abada wallahi.
Waye?
In na kashe ka na kashe banza, ba wannan magana wallahi.
Haba, haba, haba.
Matsiyaci, matsiyacin banza. Baka da rana wallahi a rayuwa.
Kai bari mai kuɗin ƙarshen zamani.
Kaga, Jibo, ƙyale shi.
Mu da ga kuɗi. Zan fasa maka.
Ƙyale Jibo, ƙyale shi ya shiga gaban motar da wallahi sai na taka shi. Shiga. Shiga. Jibo.
Ba na so ya kana faɗa yana faɗa a radin Allah.
Jibo. Jibo.
Wallahi ba na so kana faɗa yana faɗa.
Jibo.
Zan su mata kai Jibo.
Wallahi ba na so kana faɗa yana faɗa. Wallahi ba na so kana faɗa yana faɗa. Wallahi. Kawai ka tafi. Kawai ka tafi, tafi. Tafi, tafi.
Aikin banza, ka bashi.
Karkaje, karkaje. Alhamdulillah.
Kai din banza, kai din wafi.
Ni ma na yi. Na yi, ka duk abun da za ka yi.
Kayan nawa?
Ni da kamini gorin gari.
Amma gorin gari.
To za mu yaƙe ka.
Kai ma ba mai arzikin ba ne, matsiyacin ne. Tun da ina da abin da za a ɗauka fasa. Matsiyaci.
Alhamdulillah.
Dan kanzagi.
Alhamdulillah.
Jibo, bari in gaya ma, a yi mun tadi, ka kuma zo kana ba shi haƙuri.
Duk da ban je makaranta ba, zan faɗa ma wani abu. Wannan abun da kai kusan shine setup ake shewa ko menene. Kai ka haɗa haɗarin, kuma haɗarin ya faɗa kanka. Duk wani ibtila'i da kai almundana a shiki, sai Allah ya rubuta ka a shiki, sai ya haɗe da. Kuma wallahi bari in gaya ma abu ɗaya. Idan baka daina faɗa da wanda Allah ya rufa musu asiri ba, wallahi ya ka tafi tsirara. Kaga wannan rigar, billahi lazi wata rahe.
Kai da Allah ka fara lalla. Dan kuɗin na yi da bai wuce a sha shayi ba, har sai ga mutane shi mai kuɗi shi kaɗai yake hawa mota a unguwan nan. Duk masu motar da suke wuce ba wanda ya taɓa hawa kan bokiti na. Kai ji ba, bari in gama. Bari in gama wani abin da baka yaro sai a gidansu.
Waya wuyana, waya wuyana.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine yake tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Namba 2, nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra, inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja, inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan Hoto da Tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunanmu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawarta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Yanzu wannan shi abincin ɗayan? Ina mai ciki ki tukuna?
Haba da Allah, yanzu da ban ajiye mar abincin nan ba sai ka ce ban ajiye mishi ba. Kuma na ajiye mar ka zo ka rufe ni da faɗa. Wani iri ya kake so na yi?
Ina naman da ke ciki?
A yau nama ba wanda yake kusa shi zai samu ba.
Shi kenan sai a tare abinci akan yaro ɗaya a zuba a ciki, haka tsarin rayuwa ki tafiya, wace kawo kayan?
Ɗan gwamna, ɗan gwamna.
Oho, to shi sa kuma aka raba aka yi wannan rabon tukunya?
Ɗan gwamna.
Haka ake tsarin rayuwa? Shi wannan ya raba shi, wa alaikum salam. Haba, ina da irin wannan? Wannan ba tsari ba ne ba.
Baba lafiya? Tun da goje nake ta jin hayaniya, nake ta jin hayaniya, ana hayaniya, me ke faruwa ne?
Wannan sharifiyar ita ce take bata min rai. Ka gane? Duk sanda aka yi abinci a gidan sai ta ware zuƙu zuƙun nama sai ta tara sauran yaran. Ko ba daidai ba ne. Kai da kake wahalar ne ya kamata a ce kai ma ana sa maka nama mangara mangara a kwance a cikin bulat ɗin nan.
Wai da aka yi ne ake wannan hayaniyar?
Eh mana.
A'a, dan Allah ya dakata. Wannan abincin ai ƙara da ba ajiye mu ba, saboda in aka ajiye mu wannan abin ɗayan biyu ne. In ban mutu ba zan dawwama asibiti in na ci wannan abincin.
Na'am.
Eh, kamar yadda ka ji, in ba wannan in dai na ci wallahi zan iya dawwama a asibiti. Saboda ina ai rabona da irin wannan namanta. Saboda yanzu before in biyo ta nan ma sai da na tsaya ta halar restaurant na ci abinci, akalla ba a ƙasar ba plate ɗinsu zai kai ₦100,000.
Ɗahi dawo baya. A asibiti za ka kwanta? Ikon Allah. Yayi. Yayi lokacin yayi.
Gaskiya ne. To amma yanzu kai banda abin ka 100,000 da ka siyo mana shinkafa buhun za ka mana 100,000.
Ɗan gwamna.
Mutane za mu mana ci abinci ba mu nemi abinci abin nan, amma tashi guda ka saya ko kuma ɗaki guda na abinci ka saya.
Baba, kar ka damu. 100,000 ai ba wani abu ce, saboda a wajen da muke ake cin irin wannan abincin. Tare muke da 'yan mata muna high life, 'yan high life ne. Saboda ai abun kunya ne a ce mutum ai ba wani abu ba ne ba.
A gaban zaka je kana mala da mata ko kuna high life, me ya ga high life, me ke damun ka gani?
Mu ga abincin inna? Hai, haba inna. Wannan ai ba za ta yi ba wannan. Wannan in na ci ina sai dai gaji ana toshe nan in ba isa ba.
In nake ji wata kalar ƙarya kamar ba shi ne yake sace mana ɗumame a tukunya ba.
Kai? Ni kai ga irin wannan maganar? Kai?
A'a,
Kai?
Kai, kai,
Baba, wannan yaron kai.
Kai da Kai me ke damun ka ne?
Wallahi ingo. Ingo. Wallahi kar ka sake taɓa min shi. Na rantse da Allah da Annabi da ka daka min mamman a gidan nan. Wallahi tallahi gara ranka ya ɓaci.
Ina tsaye kake
Kar ka fara ba wa ubanka kuɗi yana daure maka gindi. Wallahi ka kuma taɓa mamman a gidan nan sai ranka ya
Da Allah tsaya ke Sharifiya. Ana magana kina ƙara mutane lungu, kina kawo zance lungu kwana kwana. Kai dan buhun ubanka a gaban nan zaka ɗauka zaka saka hannu ka Kai da hankali ne.
Ci abinci.
Amma baba kana jin magana da
Ai ai ai.
Ƙarya yi ba ka sace dumama? Ƙarya yi ba kai kake sace mana dumaman bar sassafe a gidan nan. Mu tashi mu ga tukunyar empty?
To ai komai lokaci ne inna. Yanzu ba gashi ta wuce ba.
To na yadda da wannan.
Idan na sake jin irin wannan tsarin kana irin wannan baƙaƙen magana a cikin nan gidan, wallahi ranka zai ɓaci.
Shikenan. Ni tunda abin haka ne wannan yaron yana mun abubuwan nan ƙaran haɗa kayana in bar gidan ma in daina zuwa kwata-kwata.
Kai nan gidan zaka bari?
Ah, to kana ji inna tana ta haba.
A wallahi ba za ka bari ba, ba za ka bari ba wallahi. Allah ba za ka bar gidan nan ba. Kana nan.
Ba bakon zafi.
A ba kai zaman ka gidan nan, kai ne me yake da munka? Ba za ka bar gidan nan ba.
Eh, daman ba komai ba ne ya kawo ni gidan nan.
Yawwa.
Na yi magana da injiniya na ya bani plan na tsarin gida. Ina so za a baje gidan nan, za a rushe.
Na
Ina so za a yi gini na irin na zamani.
Eh, amma kafin a rushe din a samu dan matsuguni da mu zauna.
Tona mana asiri zai yi shi.
Dan Allah dan Allah ki bayyana ne magana.
Zai tona mana asiri. Za mu koma kwanan titi.
Kai mana bene. Ina son a ɗora bene riƙa leƙo jama'a ta window, ina ganin jama'a na zirga zirga, ni ko na sama.
To shi ke da ba matsala baba.
Ah, ni ai kuma na zama habu labu. Ka gane ko?
Eh.
Je ina son ganin dama. Ka gane ko? Wato a nan bakin titi wajen gidan Malam Audi akwai buƙatar.
Haka zarbe. Wallahi an ji kunya. Ka biya masa ya ta sheka maka ƙarya. Allah ya sa ni ba kayan wani yake ɗaukowa ba. A zo a cacibe ku a gidan da za a ɗaure. Wanda ya mun zafi. Wai mai gida? Na ce wa kai wani irin mai gida ne? Yaro yana shigo maka da kuɗi, amma mai gida ka kasa tuhu masa ka bincike shi, ka ji me yake kawo masa wannan kuɗin?
Ban gane wani irin uba ne ni. Tun da muke tare da ke a nan muna zaune a nan gidan shekara da shekaru biki san wani irin kala ne ni ba.
Abin da ya bani tunani ne wannan tambayan. Na ga yaron nan ba yanda ba mu da shi bai fita ya nemi na kansa ya hoɓɓasa ya ƙi. Yanzu kawai rana ɗaya sai mu rinka ganin shi da abin duniya mai ta karɓa, mai gida ka kasa zaune shi ka bincike shi wace sana'ar ya fara, me yake yi, ta ya kuɗin suke shigowa.
Da yake shigo da abin duniya ke baki amfana ko ni kaɗai ne kawai nake amfana da shi? Me ke damun ki ne? Ai da na yi zaton wani na waje ne zai magana cewa me yasa ake kaza ake kaza a wannan, sai kuma gashi bakin ciki ya fara bulwa daga gurin ki.
A bakin ciki ma nake? Dan na ce ka bincike shi?
Na ƙi bincike shi.
To tunda kai ba za ka bincike shi ba, bari ka jin gaya maka ni zan bincike shi. Dan ba za a sa wa yaro ido ya lalace ina da rai da lafiya ba.
Na ƙi in bincike shi, a haɗa ma abin ne ma ƙasa.
Ba mai binne ku. Amma ina so ka sani in kai tsoronsa kake ji, ni ba na tsoron shi.
To wallahi biki isa ba. Wallahi biki isa ba. Sai kawai bakin ciki ya ratso kin ga yaro ya fara tasowa na sama abin duniya. Maya maya bakin ciki ya rufe jikinsa ina ki tsoma rayuwarki duk bullo da wannan zancen.
Ɗana ne fa ni na haife shi. Wata 9 da kwana 9 ne da kwan cikinsa.
To ni kafin lokacin wace bakar wahala ce ba sha ba. Wana ko kika ɗaya ce kika sha wahala? Ni ban sha wahala ba. Har da kuɗin rago a kaina ban biya ba. Ruwa nawa kika sha a cikin asibitin? A leda aka dinga dora miki ruwan leda. Ko kin manta ne? Kin manta ina uwa mu ina magana kina min kifi kifi da idanu kina so ki ga mun bakar magana.
Nan fa muka ce da shi ko da ko ya je ya riƙa yi, ya ce ba zai ba. Sai kawai yanzu ko turin baro ya je ya riƙa yi, Ya ce ba zai yi ba. Kuma yanzu sai ka gan shi da kuɗi ya ta shigo maka da su.
Ya ƙi turin bayron. Wato dan bakar mugunta kina so in yi turin bayro da ƙarshe ya tsufa da ciwon gadon baya. Ko? Shi da burki a ciki. Ina ce lokacin da yaron nan baya aikin komai, ke ta fa kowa mika baki kina tsinin baki kina cewa wannan yaron baya sana'ar komai. Kika hura wuta. Eh, kina faɗa bakan maganganu iri daban-daban. Baya aiki, baya aiki. Yanzu kuma Allah ya bashi aiki, a kuma shi naka ɗebo tashi hankalin duniya aka zo. Za ki ce wai sai kin masa bincike. Ma'aikatan kotu sai ki binciken gani.
Wallahi bincike ya zama dole. Sai dai in bai shigo ba. Yaro baka san kayan wa yake rarumowa ba yake zuwa yake kawo maka, sai ta ɓaci nan a zo a sa mutane a cikin wahala. Wato da ni dama abin da nake so in gaya maka, wallahi tallahi ka gaya min sana'ar da kake yi. Dan ni ban gane wannan kuɗaɗe da suke shiga suke fita a hannunka ba. Ban gane ba, Ɗahiru.
Haba inna. Ai bai dace yanzu fi sabilillahi mutum Allah ya rufa mai asiri a dinga mai tuhuma. Ai bai dace ba. Ai ni daman tun da na ganki a zaune ni na san wallahi wannan ba shawara ki ba ne, wannan matar alagunguma annamimiya wallahi tallahi ita ta hada wannan abu.
Kai da Allah gafara can. Me kake da shi da za a yi maka bakin ciki? Nawa ka tara, nawa ne a akawun din naka har da zan maka bakin ciki?
Mai kuɗi uban matsiyata. Bayan da zaki wallahi sai dai ki hakura. In dai kika ce zaki daka ni'imar da Allah ya mu, wallahi ga haushi bakin ciki sai ya kashe ki wallahi.
Ni dai ina gaya maka, gaya min abin da kake yi. In kuwa ba haka ba, ba na so ne ran da ta ɓaci a zo a ce ana nema na a matsayina na uwarka, kuma wallahi in kunne ya ji to gangar jiki ta tsira.
Ni fa na fuskanci tun da Hauwa ta dawo gidan nan kawai na ga alamun kamar kina jin haushi na. Ni ban san me ne miki ba. Kawai in ba kya so na ki fito ki ce ba kya so na.
Inna dai gaskiya take gaya maka, ko ka ɗauka ko kar ka ɗauka, mu muna gaya maka gaskiya ne a matsayinmu na ɗan uwanka, ɗan uwanmu ne kai.
Waye ɗan uwanki? Na haƙura da ƴan uwantaka, ki je can ki nemi ƴan uwanki.
To daje Umma ta gaida Aisha. Dan Allah gafara can.
Wallahi ka bi duniyar nan a sannu. Domin ko wallahi tafi ɗan bagaruwa jima.
Haba inna, wai zai bi duniyan nan a hankali? Yanzu duniyan nan ma ka bi ta da gudu ma ya ka kare, balantana ka bi ta a sannu.
Ɗan gwamna, ɗan gwamna.
Ke kuma wallahi sai na miki rashin mutunci. Wallahi sai na miki rashin mutunci. Ke kallon da ke wallahi ba dan inna ba wallahi da sai na ɗaɗa miki.
Zo ka da ke ni, banni inna, banni da shi.
Kai, kai, Kai Dahiru.
Bismillah. Banni da shi, zo ka da ke ni, zo ka da ke ni na ce.
Wallahi bakin ciki sai dai ya kashe ki wallahi. Mai kuɗi uban matsiyata wallahi.
Hawa, Hawa, rabu da shi. Rabu da shi. Duniya ma za ta gaya maka. Wallahi tafi ɗan bagaruwa jima.
Banza ma irin shi inna wannan da har yanzu satan dumame yake yana sawa a aljihu, yana zuwa soro yana ci.
Na fi ƙarfi wannan dare kuma yanzu Allah ya rufe asiri ya zaki.
Sannu Dangote.
Eh eh. Ai ja da mai kuɗi masifa ne.
Ba ɗan gwamna burin ka kai ta burga su ga da kayan hanga ƙarshen alawa gummai lissafi ta wuntsulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa da lissafi a kayinta. Abi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta. Ga ɗan gwamna nan haka shi ya biye ta.
Dauda, wallahi ga tana taso. Wallahi ga tana zuwa. Kana ji? Kana ka samu nutsuwa da Allah kar kai bare-bare. Kaga wajen nan da na kawo ka baka taba zuwa wurin.
Kamar yana taɓa zuwa.
Ha, eh mana.
Na taɓa zuwa ma. Amma a mafarki.
Yawwa, saboda duk plate ɗin abincin su 15,000.
Wallahi ba da taɓa kuɗi na ta.
To ina kuɗin ni ma ba siya zan yi ba. Ko dai mun zauna ai ka san manajan mutumi na ne.
Amma Wallahi ce fara ka ban je bakin hikima ga ana sai da wake da shinkafa da mai.
Allah. Da Allah Dauda ka.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Yawa sani.
Dauda, dala ɗan ba mu waje za mu yi magana.
Sani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ne naku na yau da kullum wanda kuka fi sani da Umar Abdullahi, shugaban cibiyar magani na Darun Ni'ima. Darun Ni'ima ta sake zuwa muku da ingantattun magungunan da ta shafi rayuwarku na yau da kullum. Ina masu fama da matsalar sanyin infection ko zubar da farin ruwa. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta, saurin inzali tare da kankancewar gaba ko kuma ƙarancin sha'awa. Ina masu aikata istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata. Hakan yana haifar da matsalar rashin haihuwa tare da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon ulcer, ciwon koda tare da ciwon hanta wato hepatitis B, types A, types B, type C. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV. Mun ba da magani an warke duka daga cutan insha Allah. Ina waɗanda suke fama da matsalar ciwon mara tare da rikicewar al'ada. Da ma dukkanin cututtukan da suka shafi jikin ɗan adam muna ba da magungunan su insha Allah. Za ku same mu a babban headquarter mu da ke Maiduguri, Borno State, Lagos Street, kusa da NUJ Junction, Maikale Shopping Complex, saman Beni, shago mai namba 4. Sannan a jihar Kano za ku same mu a Gwammaja kusa da junction na Aljazira, tagwayen gida, Amfani Plaza, saman Beni, shago mai namba B11. Muna iya tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Don neman karin bayani za ku iya kiran mu a waɗannan nambobinmu kamar haka. Za ku iya ɗaukar nambobinmu kai tsaye ta WhatsApp ku muna magana. Darun Ni'ima ta shirya saf tana marhaba da zuwan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Sa'adatu Dahiru Ahmad. A yau mun ziyarci cibiyar Sassauci Islamic Medicine Center. Zan so malam ka gabatar mana da sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, alhamdulillah bi ni'imati, alhamdulillah bi karamati. Kamar yadda kuka sani, sunana Muktar Sa'id Tahir, shugaban cibiyar Sassauci Islamic Medicine.
To malam, za mu yi maka tambaya akan cututtuka guda biyu, da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV. Mutane suna cewa akwai maganin shi. Shin da gaske akwai maganin cuta mai karya garkuwar jiki?
To, game da cutar HIV, duk wanda ya ce maka babu maganinta, to Allah ne bai haɗa shi da maganin ba. Idan kuma ka zo cibiyarmu, bi iznillahi in dai akan cutar HIV ne, to magana ya ƙare. Maganin muna ba da shi tsawon wata 2 ake amfani da shi. Duk girman cutar a jikinka za ka rabu da ita bi iznillahi. Kafin mu baka maganin cutar, dole sai mun san kana wani mataki ne kafin mu ɗauki magani mu baka. Idan kana Kano ne, za ka zo ofis ɗin mu gwada ka mu ga adadin cutar. Idan kuma kana wani gari ne, za mu saka ka je asibiti a gwada ka a ga adadin cutar, sai mu tura maka magani. In kuma kana Kano ne ofis ɗinmu, ko kana Nijar ne ofis ɗinmu, to za ka zo har ofis ne ka zo a gwada ka a ga adadin girman cutar a jikinka, a ɗauki magani a baka. Bari ku ga yadda magani. Wannan shine maganin cutar. Ko shekara nawa ta kai a jikinka, idan muka haɗa maka za ka rabu da cutar gaba ɗaya cikin izinin Ubangiji. In dai batun HIV ne, wannan shine maganinta. Masha Allah.
To malam, sai tambayar mu ta biyu. Muna so ka yi mana bayani akan cutar istimina'i, wato wasa da al'aura. Shin yin hakan yana kawo cutarwa ga lafiyan masu yin wasa da al'aurarsu?
Sosai ma kuwa. Shi matsalar istimina'i, masturbation kenan, masu yin wasa da gabansu, ga ɗa namiji ga kuma ‘ya mace, illa ne mai girma, illa ce babba sosai. Yana haifar da cututtuka da dama waɗanda idan muka ce za mu lissafa cututtukan da yake haifarwa, to za mu ɗau lokaci mai tsayi, amma zan faɗa muku ƙalilan daga ciki. Yana hana haihuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa, yana sa rama a jiki. Ga maza yana sa su ƙanƙancewar gaba ko saurin inzali ko fitar farin ruwa. Da ka je ka ta magunguna kala-kala ma ka ɗauka an maka sihiri ne ko sammu ko wani abu, to ba wannan matsalar ba ne. Maganin istimina'i ya kamata ka nema domin ka yi flushing ɗin problem ɗin da ya haifar maka a jikinka. Idan ka zo cibiyar Sassauci, muna da maganin sabida wanda za mu haɗa maka ka yi amfani da shi ka rabu da cutar gaba ɗaya. Bari in nuna muku yadda maganin yake. Idan ya mace ne, wannan ne muke ɗauka muke bata. Shi kuma ɗa namiji yana amfani da waɗannan ne.
To duk wani cutar da istimina'i ya haifar masa duk zai flushing ɗinsu gaba ɗaya bi iznillahi.
To malam, cibiyarku ta Sassauci Islamic Medicine, idan har al'umma suna buƙata su ziyarce ku, kamar ina da ina za su je domin su same ku?
To ga wanda yake Najeriya, muna cikin garin Kano a kan titin Zoo Road, daidai gidan Zoo, Maimuna Shopping Complex, saman Bene, shago mai namba 36. Ga wanda yake ƙasar Nijar kuma zai same mu ne a Maraɗi, gidan ruwa, saman Bene, shago mai namba 21. Yawa, insha Allah duk wanda yake waɗannan guraren zai same mu. Sannan kuma idan kana nesa irin ƙasashen waje, duk inda kake muna tura saƙonmu, ana tura shi, insha Allah yana isa cikin ƙanƙanin lokaci.
Barka da zuwa, Hajiya.
Barka ka dai. Ya kake?
Lafiya Allah.
Sai yau Allah ya ci da ni ka kira ni.
Da Allah ki yi haƙuri. Tun lokacin da muka yi magana, wallahi ban samu zama ba. Yanzu haka maganar da nake gaya miki, ina da flight ƙarfe 5.
Ka ce ma awa 1 kawai za ka bani.
Gaskiya Hajiya ki yi haƙuri. Gaskiya minti 10 za ki iya samu. Saboda bayan ki akwai mutane daban-daban daban da na alƙawari da su za mu yi magana.
To, bari in tafi kai tsaye kan abin da ya kawo.
Gaskiya ne, domin hakan zai fi.
Ina so ka taimake ni. Na san akwai ayyuka da yawa da state government za ta bayar na kwangila. So ina so don Allah a taimaka min daga wasu daga cikin 'yan ayyukan.
Ki yi haƙuri. Duk da ban fiye sa baki akan ayyukan da ake yi a bayan kwangila ba, zan iya magana da works. Ki yi haƙuri. Akwai ayyukan da za a yi kamar irin na shigo da kayan ƙananan asibitoci, kamar irin su primary health care. Zan yi ƙoƙari wajen in ga ke ma kin samu wannan kwangila.
Mata ma da sun gane.
Masha Allah.
A dole kwasa so ni.
Wow, na ji daɗi sosai ɗan gidan His Excellency. Na gode, na gode, na gode. Allah ya ƙara arziki.
Ɗan gwamna, ɗan gwamna.
Kar ki damu, tsakaninmu ba godiya.
Ɗan gwamna.
Ta, amma ranka ya daɗe, duk da dai na daɗe dai ina wannan harkokin na kwangila. Na san idan mutum yana neman kwangila, akwai kuɗaɗe da yake warewa ya ba da na follow up. Kamar nawa kake ganin ya dace in ba da?
Wannan abu ne mai sauƙi. Duk da kin san yadda abubuwan suke, ko ki ɗan samu wani abu a ba su, yanda za a ɗan babbasu saboda kin gane mutane za su yi ƙorafi su samu wani abu su ma ko?
To ɗan gidan His Excellency, idan na ware kamar miliyan 20 na ba da, yayi? Ai ina ga kamar ban so kaina ba ko?
Haba Hajiya, miliyan 20? Yanzu fi sabilillahi ko kaji aka baki kwangilar ki kawo, kya ba da miliyan 20? Balantana kayan asibiti da za a baki wanda za ki kawo wanda za a raba a faɗin jihar nan? Ke da za a baki babbar kwangila? Kwangilar kayan asibiti za a baki. A'a, miliyan 20 ta yi kaɗan.
Haka ne, amma ina ga tunda na biyo ta hanyanka ba kamar ta sauran hanyoyin da nake bi ba, kamar zan ɗan samu sauƙi.
Duk da zan yi miki hanya, ke ma sai kin yi ƙoƙari. Kin san Hausawa suna cewa in kana da kyau ka ƙara da wanka.
Yanzu dai ba wani tsaye-tsaye, ka yi haƙuri, zan ware miliyan 30 zan ba da, yayi.
Kin ga Hajiya, dakata. Magana guda ɗaya, za ki ba da naira miliyan 50. Saboda za a raba wa 'yan budget and planning, za a rarraba musu su yi haƙuri. Yanzu fa in wata hanya kika bi sai kin kashe sama da miliyan 100.
Haba ɗan gidan His Excellency, a yi haƙuri mana. Saboda haka fa na dage na dage na ce sai na gan ka. To me amfanin sanayya? A yi haƙuri a karɓi miliyan 30 ɗin da Allah. A yi haƙuri.
Shikenan. Yaushe za ki kawo kuɗin a kai musu?
Well, za ka iya bani account number sai na tura.
Na tabbatar baki san gwamnati ba. Mutanen da za a yi wa alheri, ai ba a karɓar transfer. Za ki kawo cash a tsitsinka musu kowa ya samu abin da ya samu.
Kuma haka ne. To ai ni ba na son ne in ta yawo da kuɗi naira niƙi-niƙi suna nauyi.
To ki kawo mana dola mana.
Ok, ba matsala, zan baka dala. Amma na hannuna ba su kai yawan amount ɗin da kake so ba. Sai dai ko za ka bani kwana 2 sai a kawo maka.
Wannan ba matsala ba ne ba. Allah ya kai mana da kwana.
Speaker ne ya zo da jama'a.
Ok, yau zan ga speaker kuwa? Ah, haka ne, yau 11 ga wata mu. Eh, ba matsala, ka ce masa ina zuwa.
Ba matsala.
To, ni na yi baƙi. Kawai mai magana a waya, saboda ana jira na. Kin sani a koda yaushe ina mutunta lokaci.
Ba damuwa. Ƙanwata ta ce na gaishe ka.
Ayya, Allah sarki. Me yasa ba ku zo da ita ba?
Wallahi tana ɗan wani uzuri ne a gida.
Allah sarki, dama haka rayuwa take. Ba damuwa. Sai mun yi magana.
To na gode.
Thank you.
DG Farfeta, ya na gajiya ta fita da wuri. Lafiya?
Mun gama.
Alhamdulillah. Ya aka yi?
Mun gama ciniki ya faɗa. Ka san maganar da aka yi?
Eh.
Mun yi magana, mun yi ciniki da ita za ta kawo miliyan 30 nan da kwana 2.
Haba, haba, haba ɗan ɗa.
Kamar
Miliyan 30. Haba miliyan 30.
Da miliyan 50 na nema mata nema a rage mata, shine aka rage mata ta ba da miliyan 30.
Gaskiya tsakani da Allah ban taɓa shiga kirkiri ba. Kaga yanzu matan nan Abuja take, ni kan iyayena su neme ni su rasa ni fa.
Dalla malam gaggara.
Kamar ya ka abu.
In dai ka tsaya da irin wannan rayuwar ba za ka yi arziki ba, sai dai ga ana yi.
Gaskiya ni wallahi sai dai kan Allah. Ha.
Mahaukacin banza, mahaukacin wafi.
Hai, ba zai yi ba wallahi. Wallahi wannan dan iska in na daka ta tasa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wata rana bursin zai kai ni kirkiri. Kai gashi dan talakawa, baban ku gadi yake yi. In na koko take sayarwa, kawai ka je ka jaza kanka masifa. Miliyan 30. Miliyan 30. Hauka ne miliyan 30 fa.
To menene ma naira miliyan 30? Ai wannan kuɗin sai sun shigo insha Allah. Mahaukacin banza, mahaukacin wofi, wai naira miliyan 30 wai ya tsaya yana ta wani maganganun banza, maganganun wofi.
Haka kawai mutum ka je ka jaza mun bala'i.
Dauda, wannan wani irin rashin mutunci ne? Baka da hankali? Muna zaune muna magana ka tafi ka bani.
Na tafi na baka, na tafi na baka. Nufin kan tsaya in ci gaba da wannan sauraron shirman? Idan kai mahaukaci ne, ni ba mahaukaci ba ne.
Ban gane ba abin hauka. Ana magana za a ba mu miliyan 30 ka zo kana ta mana hauka? Kai ko a mafarki ka taɓa ganin miliyan 30?
Ai saboda ba na so na ga irin ta, shi yasa na tashi na kama kaina. Yadda na garin kwaki yake mana wahala. Na san in dai za mu yi deal na miliyan 30, to wallahi na san sai an kama mu.
Haka kake tunanin zaka zama wani abu? Gaba ɗaya ka shiga fargaba da tashin hankali akan naira miliyan 30? Menene miliyan 30?
Bari ka ji na gaya ma Diji, wannan matan yadda kaga idan ta kar, wallahi in dai muka yi mata deal na miliyan 30, to wallahi da wuya ta zuba ido ta ƙyale mu.
Ka ji wata magana ta hauka. Mu yanzu muka dafa kuɗin kawai zuba mata ido za mu yi muna kallon ta? Mu ma sai inda ƙarfin mu ya ƙare.
Kaga Dahiru, Dan Allah dan Annabi ni dai ka ƙyale ni in je in gyara kura ta in ci gaba da cin abinci na a bola. Magana ta gaskiya wallahi.
Ni matsala ta da kai, kai ƙaramin tunani gare ka. Ka nemi manyan kuɗi. Kai tunanin ka baya wuce miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3. Ta za mu yi arziki? Sai dai mu ga ana yi. Gashi kai kuma kana ta tunani wai zaka gina wani Abuja Osokoro, haka zaka je Osokoro?
Yanzu kana so mu ci gaba da harkar nan tare?
Eh mana, ina so mu ci gaba da yi saboda ka san sirri na, na san sirrinka.
To kawai abin da nake so da kai kawai wannan matar kawai a rage kuɗin nan. A karɓi miliyan 5, kaga ko da wata matsala ta tashi kaga za mu iya samun sauƙi a al'amarin nan.
Dalla malam, ka rufe wa mutane baki, kai wa mutane shiru. To bari in gaya maka, a wannan rayuwar da muke yi a cikin wannan ƙasar tamu, da ka saci naira 100,000 ƙara ka saci miliyan 100. Kai baka zuwa gidan yari ne? Ba ganin irin barayin da ake kama? Duk kuci kuci ne, irin barayi, ƙananan barayi, irin yaku bayi. Manyan barayi mutum yana gida yana kwance zai ɗau lauya ya je ya ta masa aiki, shi kuma nan ya dafa kuɗin. Ƙarshe dole a ƙyale ka ko kuma a ɗan karɓi wani abu a ƙyale ka.
Ɗahiru, jikina yana bani fa akwai matsala.
Ok, haka faɗa? To shikenan, ka je ka harka ka, nima in yi harkata. Mai hannun riga da kai. In dai harkar bambaɗanci ne irin wanda suke irin fada fada nan, zan je in samu ga mutane nan barkatai ba aiki, zan samu wanda za su tsaya min su min duk abin da kake min. Sai me? Kai harkar ka in yi ta, ka tafi da Allah can.
Naji. Ɗan ɗa, ɗan ɗa. Baka ji ba, wara uba kawai ɗan iska. To wallahi tallahi in dai kasa aka kama ni ko auren fara ban ba, wallahi tallahi aka ɗaure ni sai ne ma Allah ya isa ba zan taɓa yafe ma ba wallahi.
Dan Allah rufe wa mutane baki da Allah, za ka yi wa mutane munafurci da kinibibi da kutungwila. Muna harka da kai, kana ci kana sha, kana taimakawa iyayenka, kana taimakawa su in kana fitowa fefes, ni za ka yi wa haka? Sai ban ka je kai ta wahala. To yanzu me yasa ka biyo ni? Uwar me zan ma ka biyo ni?
Kawai ni da na san kawai tsautsayi ne yake kira na.
Tsautsayi, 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 tsautsayi. Gaskiya Dauda, baka san halacci ba. Baka san halacci wallahi a rayuwa. Kinga Hamra, ki yi haƙuri. Duk ranar da zan zo gidanku za ta kasance rana ta musamman saboda ba na so in zo gidanku a gaggauce. Ina so a ce lokacin da zan zo gidanku na yi shiri sosai.
To yanzu yaushe za ka zo? Don wannan shine rana na ƙarshe da zan haɗu da kai a wani guri in ba a gidanmu ba.
Kar ki damu, Hamrat. Na miki alƙawari insha Allah nan da kwana 3 zan zo in kawo miki ziyara ta musamman.
Ka tabbata?
Sosai.
To Ubangiji Allah ya kawo ka lafiya.
Amin amin. Baby, ba zan miki ƙarya ba, aikin san ina son ki ko?
Na san kana so na, kuma ni ma ina son ka. To shi kenan.
To amma ke baki ga haka ba? Kwanaki kaɗan mun shaƙu, ba wanda zai ga mai tunanin ba mu wuce kwana 10 ba.
Ni ba na ganin alaƙar mu a matsayin wanda muka shaƙu.
To amma me yasa?
Kin yi aiki mai kyau, Amrat. Nan da kwana 3 rak, ɗan gwamna zai shigo tarkona.
Na gode, anti. Domin kaɗan gwamna ya riga ya shiga tarkonki.
Shege talaka.
Dan matsiyata. Allah ka raba mu da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Dr. Muhammad Sani.
Amma alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, akramakallah.
Dokta, muna da tambaya. Dokta, shin menene illoli da cututtuka da istimna'i yake haifarwa a jikin mutane?
Istimina'i, akramakallah, shine abin da yake haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam wanda al'umma da dama ba su san ma cewa shine ba a wannan lokacin. Illa ta farko, shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zubar da farin ruwa, zafin tafin kafa da zafin mara, yawan bugun zuciya, yawan mantuwa, sannan yana sa mutuwar jiki idan yayi yawa yakan taɓa kwakwalwar ɗan adam, sannan yana sa tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da istimina'i yake haifarwa, akramakallahu.
Ya yi hotel iman, mun yi bincike da nazari a cikin littattafan addinin Musulunci waɗanda suke magana akan magani ta ƙarƙashin cibiyar Al-Yusra.
Na yi nazari akan maganin cutar HIV wanda muka ba al'umma dama su zo su karɓa su ba mu rabin kuɗi idan suka yi amfani da magani suka warke, bisani su zo su ciko mana ragowar kuɗinmu da izinin Allah.
Cibiyar mu ta Al-Yusra Ba iyaka nan kawai ta tsaya ba. Muna bayar da maganin hepatitis, ma'ana ciwon hanta, maganin ciwon shiga, ciwon koda, hawan jini, a ɓangaren hadda ko ciwon ido ko ciwon sikila, ko wanda suke shaye-shaye suke so su daina. Muna bayar da taimako da izinin Allah.
Ina mata masu matsala kwantaccen ciki ko matsalar iska. Ina masu buƙatar yin aure, duk muna ba su taimako da izinin Allah a samu waraka a cibiyar mu ta Al-Yusra. Haka zalika ba da ka muke ba da magani ba, muna wa mutum gwaji kamun mu ɗora shi kan maganin da ya dace da santa jinyar da ke damunsa. Za ku samu babbar cibiyar mu a cikin garin Kano kan titin Zoo Road, SKY Plaza da ke opposite da Unity Bank, kusa da gadar dangi, shago mai lamba 53.
Za ku same mu a Sokoto, Argungun Plaza, daidai gidan man Ada.
A birnin Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawai, FMC Junction, AU Faruk Boutique, saman bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Ƙasar Nijar kuwa muna Maraɗi, kudu da masallacin Jigile.
Idan ka rabu da Hanifa, na yi alƙawarin zan baka gida. Idan ka rabu da Hanifa, na yi alƙawarin zan baka mota. Idan ka rabu da Hanifa, na yi alƙawarin zan baka duk abin da kake so.
Amma Alhaji, me ya kawo waɗannan abubuwan duka?
Da Hanifa da ranka, wanne ka fi so?
Ni dai gaskiya da al'aban mun Hanifa ta.
Ku gaya min mana, wace yarinya ce wannan?
Magana ce akan Sardauna.
Sardaunan banza, Sardaunan wofi, ya isa, ya isa ya shiga gona ta, kafa shi in kafa rayuwarsa, in kafa nemansa, in kafa tunaninsa, in tsara wa kaina irana ta min abin da nake buƙata. To ka ƙyale ni, ka ƙyale ni, in dai ni ne, ka ƙyale ni da su, je ka.
Mesa Afin Productions presents Rashin Sani, Rashin Sani.
Babu wanda zan kuma yi wa gadi a rayuwata insha Allah.
A da bana goyon bayan maganarka, amma a yanzu ina goyon bayan maganarka.
Friendship is a union which in some cases goes beyond blood boundary. Produced by the generous producer Abubakar Mesa.
Tsoho na gida Tija ba shine ba shi da lafiya.
Ubana?
Eh, shine ba shi da lafiya. Kuma wallahi na sake ki saki uku.
Ka sake ni?
Ai wannan mugun rashin hankali ne. Ke dai kin sani duk mutumin da mijinta yi mata shiga uku ba za su ƙara zama ba in ba an yi wani auren ba.
They live together, they share each and every moment together, but love makes them apart. How and why? Find out in Rashin Sani. Assistant Director Abubakar Haruna Mesa.
Zan ba da shawara ka samu a ɗan ƙulƙulla ko yaya ne, ko da aure ne ta na kisan wuta sai ta koma gidanka.
Na ji daɗin wannan kaci ɗin da muka yi ni da kai. Tuntuni dama ina ta mama ba kai ba Husna, ka fitar ka sabgarta. Idan ba haka ba ko na rantse ma da wanda yake busan numfashi sai na bazar da kai. Ka ji abin da na gaya ma da kyau.
Amma Mamuda, wallahi ba kai mana halacci ba. Butuli kawai. Daman taya wanda ba a san asalinsa ba zai yi abin kirki.
And directed by Awal Usman Gado. Wannan shiri zai dinga zuwar muku duk ranar Lahadi. Da masu jin yaren Hausa za ku same shi a tashar Mesa a TV. Da yaren Faransanci za ku same shi a Difa 24 TV. Ga masu jin yaren Larabci kuwa za ku same shi a Jamaina 24 TV. Rashin Sani na nan tafe.
Shi yasa kaga babu ruwana da sabgarsa, ba na shiga lamarinsa. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Hajiya Aisha Muhammad Adam, wacce kuka fi sani da Hajiya Aisha Yola. Wannan fim ɗin namu shahararre mai suna Matar Mutum Biyu, na taka rawa a cikin wannan fim ɗin. Ni suna na Hajiya Rabi, matar Honorable Abdullahi Kakaki. Har wata 'yar iska za ta zo ta ɓata maka rai, ta sa zuciyarka ta yi zafi a cikin daren nan. Mahaifinka yana ma magana, amma kana tsaya inda kake kai na bashi amsa. Wannan shirin fim ɗin mai suna Matar Mutum Biyu ya zo muku da irin canje-canje da wasu tsarurruka sababbi. 1 ga watan Agus shekarar nan da muke ciki na 2023. Insha Allah ku bibiye mu, za ku kalli fim ɗin kuma zai ƙayatar da ku, za ku ji daɗin sa. Jama'a, assalamu alaikum.
Wannan ƙayataccen shirin naku Matar Mutum Biyu zai fara zuwar muku 1 ga watan Agusta a tashar Kahutu Entertainment. Kana za ku dinga samun wannan ƙayataccen shiri na Matar Mutum Biyu a majigin TCTV da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Matar Mutum Biyu.
Wato har ka zama mijinta ce. Tun ba a je ko ina ba.
Kar a bani filiya.
Wannan matar fa dama halinta ne munafunci a unguwan nan, kowa ya san.
Za ka sa ta a gaba ku fito daga yin aure jiya jiyan nan amarya a titi.
Kula da ni ka bani ƙauna kaji kaji.
Duba jiki na san ki yayi mini kwarje kwarje.
Bani na sha zuma ta sokar kan yi geji.
Wallahi zai illata min
Ina ya shiga?
Ni ko a fim ban taɓa ganin irin wannan abun ba.
Abun hadda tonon asiri?
Karamin ɗan iska ne.
Na san shirin da nake yi a kansa.
Wani irin mataki, Umma?
Ci mutuncin uwar matar tashi.
Ba da wayata kamar yan ba da wayata.
Ka bani wayar ka na ce.
Ba zan ba da wayata ba.
Ai da ita kake cin amana ta, munafikin Allah.
Yadda na tsara abin nan haka nake so a tafi min da shi.
Bai san cewa Tofik rayuwa ta ba ne?
Kowa fa da irin fahimtarsa.
Ga satar mota da aka yi min daga ɗauko kayan.
Ba zan buɗe ba. Gara na kashe makashina kafin ya kashe ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi sai na rama duka na, Taufik.
Dan Allah dan Annabi ki yafe min, Hafsa.
Wallahi Alhaji, wannan yaron munafiki ne wallahi.
Wayo mota ta. Wayo mota ta.
Cikin dare a ce har yanzu ba kawo amarya ba, me ake jira? Kamar ya nasiha, ba na buƙatar nasiha. Kawai ka ce a ba ku tawo.
Zan kai ƙarar yaron nan kotu a raba auren nan, kowa ya huta.
Abba, kashe aure fa ka ce.
Yo ai ya ma zama dole ma a raba auren ki da Taufik.
Kaka!
Ai ba kyau irin haka.
Wuyanka ya isa yanka.
Mata ta tana da kishi.
Matarka ce kaɗai mai kishi?
Wato har kin samu bakin magana irin wannan ita zai riƙa a matsayin sirkata?
Sai dai ka sake ta a raba auren nan wallahi.
Don tana aiki ina taimaka mata.
Dama haka ake auren? Haka na ce maka kai dala ba ta tsintsiyarka ne.
Yar iska karuwa.
Don uwarki ne kike cewa karuwa?
An faɗa miki karuwa fasika.
In dai mazinaciya ce ni da ubanki nake yin zina?
Ka san Hafsa tana da iskokai, iskokanta ne suka shiga jikinta.
Wallahi abin da ke kanta ya fi ƙarfin iska, sai dai guguwa.
Kai ta wani dama, amma mu ba ruwanmu da nama ta yi.
Mu ma fa duk muna da wannan damar.
Wace ce wannan?
Umma, kuma wani ne kira ki aka ce ana wani abu?
Ke kin isa ina magana ki bani ansa?
An faɗa miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
One one.
One one? Kina nufin bahaushin kare kenan one one?
Yau kwana 3 ba amo ba labari.
Matsawar aka samu kokonto to gaba ɗaya aiki ya riga ya lalace.
Tsara baka da tabbas.
Sunana na yanka kenan.
Amma kuma malam Sabo ake sakaman yankawo aiki.
Wannan gaskiya ne.
A zahirin gaskiya wani lokacin idan ka ga ɗan adam yana bibiyar kaddararsa da hannunsa, tabbas wannan shi ake kira rikicin gangan. Ƙuruciya.
Ai kawai a gani na fatiya kawai nake jira a shafa.
Ta yaya zaki ba shi dama wannan mugun mutumin?
Akan wannan abun zan iya bata da kowa wallahi.
Cap ɗijan, ai uban kuturu ya kaɗan bare na makaho.
Saboda zaman lafiyar ku shine kwanciyar hankali.
Dakata!
Wane mutum, Allah ya ba da haƙuri.
Da abin da kaga kare yana shinshinawa to lallai ka ɗauka zai yi, babu gudu babu ja da baya, in ji ɗan adam wanda ya tsinci kansa a ramin moho. Ƙuruciya!
Ko me na zama ai shi ya mai da ni.
Da tun farko sai a gaya min ke juya ce.
Asibiti nawa ka kai ni aka auna ni? Ko duba maka aka yi aka sanar da kai ni juya ce bana haihuwa.
Dan ni alƙawarin da na yau kaina sai na yi sati ban ga rana ba.
Ina fata Ammani ya gaya maka dukkan bukatuna akan iyalina.
Ni wannan bawan Allah bana jinsa, malami ne sosai, yana da aiki.
Ina cikin babbar damuwa fa.
Kamfanin Maji Daɗi Universal Nigeria Limited suka ɗauki ninka muku wannan ƙatar shirin mai cike da ban al'ajabi.
Kawai dai abin da na sani mu ci mu sha mu rakashe.
Gaskiya ka yi kyan kai.
Ni talaka ne matsiyaci ne, amma kuma ni take so ba kai take so ba.
Kwarai kuwa.
Miliyan guda fa Alaji. Na zo ne dan na tabbatar maka da cikar burinka. To ni yanzu ya zan yi in raba mai gadi da aikinsa?
Labari ne mai turka-turka, labari ne mai rikicin gaske, labari ne na cikin gida, labari ne wanda tsakanin al'umma da kuma 'yan gida suka haɗa wa kansu da kansu ke tabarbara.
To idan iyali na ta samu juna, zan baka naira miliyan 1.
Macen da ka fara haɗuwa da ita a cikin gidanka, to ita ce matar.
Ba fa san Alhaji take ba.
Komai yayi farko yana da ƙarshe.
Ƙuruciya! Mashirin shirin Umar Isa Butkot, ko producer Aminu Rambo, masu bada umarni Abdulaziz Sani Madakin Gini tare da haɗin gwiwar Mubarak GY.
Ta wajen ka ya sunanta? Zainabu kenan.
Dama ba ta son ka.
In Allah yadda ma ba za mu rabu ba.
Dan duk girman nama in dai ɗora wukan nan. Rika ji.
Ai mahaifin Zainabu baya goyon bayan wannan zalunci.
Ƙuruciya!
Amma da ai har kana zargin yaronka.
Aure da ke da Alhaji Shehu kamar an yi shi an gama ne.
Magana tana so ta tabbata.
Ki haƙuri ki bar ni aure Abubakar.
Idan kai mun haka ba kai mana adalci ba daga ni har Zainabu.
Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Awa 24. A nan ne kaɗai wannan shirin zai ringa zo muku duk ranar Laraba. Ƙuruciya!
Ƙuruciya.